بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون، لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يومنا 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya dace da biyar biyar ne ko ga watan uku miladiya, shekara ta 2026. Har yanzu dai muna karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Hijri, kuma malam ya karanto mana ayoyi na shida da na bakwai a wannan sura mai albarka. Ayar da ta gabaci wannan ayar da malam ya karanto shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum, ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Ayoyin da aka karanta a baya, Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani yadda wato al'ummomi da ake aiko musu manzanni, idan suka sabawa waɗannan manzanni nasu, Allah Tabaraka wa ta'ala yakan kama su da azaba, yakan kama su da azaba. To sai Allah yake ba da labari game da waɗanda Allah ya aiko manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a cikin su. Su ma dai kamar waɗancan na baya, wato suna izgili ga manzo kuma suna yin fito na fito da shi ta cewa ba za su yi imani ba sai an ba su aya, sai an ba su aya. Suna izgili ga manzo sallallahu alaihi wasallama kuma suna cewa sai an ba su aya za su yi imani. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da labarin irin abin da suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce: wa qalu ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Daga cikin abin da suke faɗawa annabi kenan sallallahu alaihi wasallama cewa wa qalu, Allah ta'ala ya ce suka ce, ma'ana mutanen Makka mushrikai suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama izgili, suna cewa ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikru, ya kai wannan da aka saukan masa da azzikru, ma'ana abin tunatarwa. Azzikru wato abin da ake tunatarwa da shi, ma'ana alqur'ani kenan. Alqur'ani kenan suke cewa innaka lamajnun, lalle kai kana da tabin hankali, lalle kai kana da tabin hankali. Suna faɗin wannan ne saboda suna ganin abin da yake faɗa hankalinsu bai ɗauka ba, hankalinsu bai ɗauki abin da yake faɗa ba na cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana masa wahayi da wannan alqur'ani wanda yake tunatarwa ga wanda iji, kamar yadda Allah ya ba da labari haka na baya ma suka yi. Ga misalin Fir'auna da Allah ya ba mu labari yana cewa inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun, shi ma haka yake cewa ya ku waɗannan mutane, wannan fa manzon da aka ce an aiko muku yana taɓin hankali. Me yasa suka siffanta shi da taɓin hankali? Saboda suna ganin abin da ya zo da shi na cewa mala'ika ina ka masa wahayi da gargaɗi daga Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa ga bayi, abu ne wanda su hankalinsu bai ɗauka ba, hankalinsu bai yadda da hakan ba. Suna ganin wannan magana ce kawai ta wanda yake yana da tabuwa a cikin hankalinsa. Sun yi wannan ne saboda izgili, amma Allah yana da hikima, sai ya sanya akan harshen su a cikin izgilin kuma suka faɗi abin da yake shine gaskiya. Ma'ana an saukan masa da me? Da azzikru. Wannan kaga gaskiya ce, amma kuma cewa yana taɓin hankali wannan kuma kage ne da kuma ƙarya. Amma azzikiru da suka ce an saukar, haka ne, haka ne, Allah ya saukar da azzikiru, shine littafi wanda yake tunatar da bayi, wanda yake tunatar da bayi. Suna ƙoƙari su yi amfani da wannan magana wajen izgili, kuma.
Kuma Allah sai ya dora musu akan harshe suka faɗi abin da yake cewa abin da aka sauka manzon Allah na tunatarwa ne da kuma ambatan Allah. Haka manzon Allah yake ba da labari sallallahu alaihi wasallama yanda Allah yake kautar da harshen su mushrikai ga barin kai tsaye su aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan shi, sai Allah ya kawar da su. Sunan annabi sunan shi Muhammad, abin yabo, sallallahu alaihi wasallam, sunan shi Muhammad. To amma wai suna so su zarge shi su aibanta shi, sai suka canja sunan, sai suka ce muzammam, abin zargi. Saboda haka in za su yi wato su aibanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ba za su ce Muhammad ba, sai su ce me? Muzammam. Sai manzo Allah yake gaya wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ya ce alam tarai kaifa sarafa Allahu anni adal mushrikina wa sabbahum, shin baki gani ba yadda Allah ya kawar da cutarwar mushrikai da aibantawa daga kaina? Sai yake cewa yasubbuna mudhammaman, in za su yi zagi ko su aibanta, suna so su aibanta sai su ce su aibanta muzammam. Allah ya hana su faɗin Muhammad akan harshen su. Da abin da za su faɗa na zargi ko na aibi sai su ce mai muzammam, ba za su ce ba Muhammad. Sai Allah ya kawar da harshen su suke faɗan wancan. Kaga annabi ba sunan shi muzammam ba, sunan shi Muhammad. Sai Allah ya kawar da harshen su ba sa faɗan wannan suna su jingina masa zambo ko kuma zagi, sai dai su ce muzammam. To haka a nan kaga suka ce ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikru, ai wannan gaskiya ne, ya mutumin da aka saukan masa da azzikru, wannan gaskiya ne. Sai dai abin da suka ce innaka lamajnun, wannan kuma ƙarya ne da kage. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne daga Allah, kuma ba yi da wani taɓin hankali. Su ne dai abin da aka saukar masa ba su yi imani da shi ba, kuma sun kira alqur'ani da azzikru. Su a wajen su kafin zuwan alqur'ani ba su san azzikiru ba, amma sai Allah ya dora musu wannan lafazin akan harshen su, shine alqur'ani, kamar yadda Allah ya ambata inna nahnu nazzalna alayka dhikr. Azzikru yana nufin alqur'ani. To saboda haka sai suka ce ya kai wanda aka saukan masa da azzikru, kamar yadda ba san alqur'ani ba, lafazin alqur'an a wajen Laraba ba san shi ba, sai da Allah ya saukar da wannan alqur'ani tukuna suka san wannan lafazi. Saboda haka irin dai waɗanda suka gabace su na baya yadda suke wa manzanninsu, haka su ma suka yi mutanen Makka wajen aibanta manzan da Allah ya aiko musu da kuma jingina masa ƙage na cewa yana taɓin hankali, alhali wa'azi ya zo yana yi musu. Sun ce yana taɓin hankali ne saboda abin da ya ce Allah ya aiko shi da wahayi, mala'ika yana zuwa masa da wahayi, suka ga wannan su ba su yarda da haka ba, sai suka jingina masa ainihin wato taɓin hankali. Suka ce lau ma ta'tina bil mala'ika. Abu na biyu kuma suka ce har in gaske kai manzo ne, dan me baka zo mana da mala'ika ba? Ai halla in kunta sadiqan fi da'awaka, dan me in gaske ne abin da kake faɗa na cewa kai manzo ne daga Allah, an tahdura ma'aka al mala'ika, ka taho mana da mala'ika tare da kai. To me mala'ika zai yi dan ya riƙa wai cewa wannan manzo ne daga Allah, ya riƙa yi masa shaida, dan ya yi masa shaida? Ko kuma a'a, sun ce ne ya zo da manzo da mala'ika saboda ai idan suka karyata mala'ika yana da iko ya musu hukuma, sai ya zo da mala'ika domin ya bashi kariya kuma ya sauka musu da hukuma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin wannan a cikin suratu al-Isra, abin da suke faɗa suna cewa Allah ya ce wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, ba za mu yi imani da kai ba har sai ga wannan ƙasar tamu ta wato yashi raidayi inda yake babu abin nan, babu ciyayi, babu shuka, ka fitan mana da idanuwar ruwa. Ka roki Allah ya fitan mana da idanuwar ruwa. Aw takuna laka jannatun min nakhilin, ko kuma mu ga kana da gona ta dabinai wa inabin da inabi, fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, kuma ka gudanar da ƙoramu ta cikin gonakin naka. Aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan, ko kuma kamar yadda kake cewa ai kai daga Allah kake manzo ne na Allah, to ka ce a yanko wani yanki na saman nan ya faɗo kanmu, domin shikenan in mun ga haka ai mun san gaskiya ne. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ko kuma ma ka zo da Allah din da mala'ikun wato gaba gare mu muna ganin su dan mu yi imani da kai. Kaga wannan ai duk magana ce ta me? Ta izgili, ta izgili. Sai Allah ta'ala ya mayan musu da martani ya ce ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqqi, ai ba ma saukar da mala'iku illa bil haqqi, ma'ana sai da gaskiya. Me al haqq a nan? Suka ce, malamai suka ce ana nufin azaba. Ba ma saukar da mala'iku sai in sun taho da gaskiya kuma ba a yi imani ba, su kama mutane da azaba. Wato Allah yana aiko mala'iku ne da me? Da azaba idan mutane suka ƙi imani. In ka je ka ga mala'ika ai magana ta ƙare, magana ta ƙare. Yace walaysa fi nuzulil mala'ika minas sama wa antum tushahidunahu fa'ida lakum. Ba wani amfani in mala'iku suka, saboda ai su kawai za su yanke hukunci ne, su ba kaman manzo da aka aiko daga cikin ku irin ku ba ne. Shi kan zai muku wa'azi, kuma ko da kun yi taurin kai ko da kun yi izgili, to zai ci gaba da yi muku wa'azi. Amma shi mala'ika idan ya zo kuka yi izgili, ma'ana kuka ƙaryata, to ai kawai kama ku zai da azaba. Shine Allah ta'ala ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisuna. Da za mu aiko da mala'ika ba zai zo da sifarsa ta mala'ika ba, dan ba za ku iya karɓar sako a wannan yanayi ba, saboda in ya zo da wannan sifa ɗin to ai ba abin da zai yi sai ya kama ku da azaba in ba ku yi imani ba. Ma nunazzilu mala'ikata illa bil haqqi, ay bil azabi al haqq. Za mu saukar da azaba ce gare ku in har mala'ika muka saukar da shi in ba ku yi imani ba, in ba ku yi imani, saboda mala'iku suna zuwa ne da azaba. In mutane suka ƙi imani, Allah ya aiko mala'iku, to azaba za su saukar ga wannan mutane. Wa ma kanu idan mundarina, in har mala'iku suka sauko a bayan ƙasa, to ai ba su zamo ababan jinkirtawa ba, su ba za su yi muku jinkiri ba. Ai law nazzalna almala'ikata ma akhara ankum azabun, da ba mu jinkirta muku azabar mu ba in mun saukar da mala'iku, saboda su mala'iku ai ba sa yin jinkiri, in suka zo aka karyata sai dai azaba ta sauka a take. Wa ma kanu idan mundarina, da ba ai muku jinkiri ba, da ba ai muku jinkiri ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa qalu laula unzila alaihi malak, suna cewa dan me ba a saukan masa da mala'ika ba. Sai Allah ya ce walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzaruna. Da mun saukar da mala'ika da an gama yanke hukunci, da ba a yi muku jinkiri ba, saboda mai mala'iku ba sa yin jira, kamar yadda ya faru a yaƙin Badar, lokacin da Allah ya saukar da mala'iku, kaga kawai sun zo ne da kai tsaye da azaba, kai tsaye da azaba. Ma'ana suka shiga runduna ta manzo sallallahu alaihi wasallam da musulmi da takubban su, kuma sai gani kake kamar yadda wani sahabi yake cewa kayukan mushrikai na faɗuwa, amma ba gawaye kai sara ba, aka ce ai mala'iku ne. To saboda haka in mala'iku suka zo, za su zo ne da azaba, za su zo ne da azaba. Na'am. Allah ta'ala ya ce inna nahnu nazzalna
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ta'ala sai mai musu da martani akan abin da suke inkari na cewa wannan wahayi ko alqur'ani cewa ba daga Allah ba ne. Abin da suke cewa ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun, ya kai wanda kake cewa an saukan maka da azzikru kana da tabin hankali. Sai Allah ya musu raddi, sai Allah ya musu raddi, ya ce a'a, abin da ya zo da shi ni ne na aiko shi da shi, ni na yi masa wahayi, ni na yi masa wahayi, kuma wannan wahayin na ba da kariya gare shi, na ba da kariya ga wannan wahayin, ma'ana babu wanda zai iya taɓa shi da abin da yake na wato batanci ko na ƙari ko na ragi ko na canja wato wani harafi ko da wasali ne, babu wanda zai iya wannan. Na ba da kariya ga wannan abin nan saukar ga shi manzo na, inji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, lalle mu ne muka saukar da wannan azzikru, shine littafi na wa'azi, shine alqur'ani, wanda suke inkari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah bai aiko shi da wannan littafi ba. Sai Allah ya ce lalle inna nahnu, Lalle mu ne nazzalna dhikra, muka saukar da wannan littafi wanda yake ɗauke da tunatarwa da wa'azi gare ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malai ce wa kana hadha aljawab min nau'i alqawl bil mujibi. Ai sun ce dama ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr, dama sun ce ya wanda yake cewa an saukan masa da zikiri, sai Allah ya ce eh, abin da ya faɗa haka ne, ni na saukar da littafin. Inna nahnu nazzalna dhikra, mu muka saukan masa da wannan littafin. Kama ana ba su amsa cewa suna cewa ba a saukar da littafin bai ce a'a, mu ne muka saukar da littafin, ji Allah ta'ala. Wa inna lahu lahafizuna, kuma lalle mu ne za mu bashi kariya, mu tsare littafin mu da ikon mu, mu tsare wannan littafin a kowane lokaci, a kowane zamani, har lokacin da Allah ta'ala zai ɗauke littafinsa daga cikin wannan duniya. Allah ya bashi kariya ta yadda wato babu wanda zai iya soka wani abu a cikin wannan littafin don ya canja masa, wato ya musanya shi, ya canja shi irin yadda Ahlul kitabi suka yi wa littafinsu. A'a, shi Alqur'ani Allah ya ce ya bashi tsari da kariya, saboda haka zai ci gaba da wanzuwa yadda yake tunda Allah ya yi wahayin Alqur'ani, haka yake har zuwa ranar alkiyama, lokacin da Allah zai ɗauke wannan littafi. Shi ya tsare littafin, saɓanin littafin da ya bayar ga Ahlul kitabi. Su kan ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, sai ce yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbar, sai ce bimastuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada. Kaga shi at-taura, Allah ya ce lalle mun saukar da at-taura, a cikin at-taura fiha hudan wa nur, akwai haske da shiriya, akwai shiriya da haske a cikin littafin. Yahkumu biha annabiyuna alladhina aslamu, annabawa da suka sallama wa Allah, suka miƙa wuya ga Allah, da wannan littafi suke hukunci. Haka nan lillazina hadu, ga waɗanda suke Yahudawa, war rabbaniyuna wal ahbar, haka nan malaman Yahudawa dukkaninsu da wannan littafi na at-taura suke yin hukunci ga mutanensu. Sai Allah ta'ala ya ce bi mastuhfizu min kitabillah, saboda abin da Allah ya ba su na tsare littafinsa, su da suke karantarwa an ban musu tsare littafin a hannunsu. Shi yasa tafiya na tafiya sai suka canja littafi daga baya, waɗanda suke ba na kirki ba a cikinsu suka dinga canja littafin, har kuma ya zamo Allah ya shaida cewa sun caccanja shi ba kamar yadda Allah ya saukar da shi ba. Amma Alƙur'ani Allah ya yi alƙawari zai ba da kariya gare shi, shi bai danka tsare Alƙur'ani da kare shi a hannun bayi ba, shi ya labunci ba da kariya ga Alƙur'ani. Ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ibn Ashur Allah ya masa rahama ya ce wa fi hadha ma at-tanwihi, a cikin wannan aya tare da jan hankali bi sha'anil Qur'an, da girman Alqur'ani, littafi ne mai girma a wajen Allah, a cikinsa akwai ighazatun lil mushrikin, wato shigar da takaici da bakin ciki ga mushrikai, bi anna amra hadha ad-dini, cewa ku da kuke izgili ga manzona kuke cewa na taɓin hankali, to ina ba ku labari cewa al'amarin wannan addini sayatimmu wa yantashir alquran, zai cika, kuma alqur'anin nan sai ya je ko ina, wa yabqa ala mamarri zaman, kuma zai dawwama har zuwa ranar alkiyama. Dan me? Saboda mu za mu bashi kariya. Kaga ko Allah ya ba alqur'ani kariya, kaga babu yadda za su iya wato ƙoƙarin kawar da shi wannan littafin ko kuma addinin da littafin ya zo da shi na musulunci. Yace wa hadha min at-tahaddi, kuma dai Allah yana kalubalantar su, li yakuna hadha al-kalam kad-dalil ala anna al-Qur'an munazzalun min indillah. Kuma wannan magana da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna, a cikin wannan aya din akwai tahaddi gare su, shine fito na fito da kuma nuna cewa ba za su iya kawo kwatankwacin Alkur'ani, domin Allah ne ya saukar da Alkur'ani, yayi alƙawari kuma zai kare shi. Kaga da a ce suna iya zuwa da misalin Alkur'ani da sai su ce a'a gashi mu ma za mu iya yi, amma ba su iya ba, saboda mai Allah ya ce ya tsare Alkur'aninsa. Saboda haka ba su iya zuwa da kwatankwacin Alkur'ani ba, dan Allah ya ce ya ba shi kariya. Kuma wannan tahaddi din ba wai ana magana kaɗai ga Larabawa a zamanin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, a har tashin alkiyama. Allah ya ce mun saukar da wannan littafin, shi ya saukar kuma ya tsare littafin.
Ina abokan gaban musulmi? Tun lokacin da Allah ya koma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka ake adawa da shi. Tun mutanen Makka suna adawa, mushrikai kenan, har ma Yahudawa da Nasara suka shigo suna yakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yau shekara 1500 ba kaɗan. Tun a wancan lokaci Allah ya ce mai inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna, har izuwa yau kuma gashi abin da Allah ya faɗa yana nan daram. Shi yasa ya ce walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da ba daga Allah ba ne da sun samu sassabani a cikin sa. To gashi na Qur'anin yana nan. Allah ya ce zai tsare shi, kuma Allah ya tsare shi. Gashi wannan ayar har gobe ana karanta ta. Kuma da a ce suna da iko makiya musulunci sai iya kawo matsala cikin Alkur'ani da sun yi. Ai kaga a hadisi sun yi ƙoƙarin kirkiro hadisan ƙarya tun zamanin baya. Kuma Allah ta'ala ya kawo mutanen da suke tace hadisi, amma Qur'ani ko su gwada lalata shi ba su iya ba, saboda Allah ya ce ya ba shi kariya, ya tsare littafin. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Allah ya tsare Alqur'ani. Kenan wannan ayar akwai tahaddi a cikin ta, kalubalantar makiya musulunci. Wallahi da suna da iko da tuni sun yi abin da za su yi. Kar ku manta Turawa a wannan zamanin da aka ci gaba shekara 150 a ƙasashensu suna kafa wato abin nan department, musamman ɓangaren da ake karanta musulunci, shine ake cewa da Larabci al-istishraq. Ma'ana istishraq shine Oriental Studies. Jami'o'in Turawa duka in ka je akwai department na Oriental Studies. Mai Oriental shine karatu na mutanen wato gabas, suna karanta Larabawa da musulunci da al'adu da me, shekara fiye da 150, kuma suna wallafe-wallafe, amma ba su iya yin abin da za su taɓa Alƙur'ani ba don ya gagare su. Da a ce suna da iko da sun iya ƙoƙarin fitar da Alƙur'ani irin nasu, da sun yi kwaikwayo, da sun ƙoƙarin ɓata Alƙur'ani. To amma duk abin da za su yi Allah bai yadda ba. Sun yi ɗin ma sun gagara. Duk abin da suka yi na ƙoƙarin kawo cikas ko shigar da wani abu cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala ya lamunce ba da kariya ga Alƙur'ani cewa babu wanda zai iya, ba za su iya ba. Shi ya tsare abinsa. Saboda haka da a ce suna iya yin haka da sun yi tuntuni. Kaga yayi musu tahaddi kenan, ya kalubalance su kuma ba su iya ba su kawo wani naƙasu a cikin Alƙur'ani na rage ko ƙari, sun gagara, saboda Allah ya ce ya tsare littafinsa. Haka nan a cikin musulunci akwai ƙungiyoyi daban-daban, kamar Shi'a da aka fara samu, da Khawarij, da sauran ƙungiyoyi na bid'a daban-daban a cikin musulunci, wanda suke suna cikin musulunci amma suna ƙago abubuwa na bid'a, suna ƙara abu ko su canja yanayin addinin. Amma tun da aka fara bid'a ba su iya ƙago aya su ce za ta goyi bayan su ba, sai dai su yi ƙoƙarin canja mata ma'ana, su ma ba za su iya ba. Amma hadisi ba, kowace ƙungiya ta yi ƙoƙarin ƙago hadisi don goyon bayan ƙungiyar ta, irin ƙungiyoyi na bid'a, amma ba su iya taɓa Alƙur'ani ba, don Allah ya tsare Alƙur'ani. Saboda haka na waje da na ciki duka babu wanda ya iya kawo wato matsala ga Alƙur'ani. Allah ya faɗi cewa ya tsare Alƙur'ani daga makiya wato musulunci da waɗanda tun a zamanin farko suke gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba su iya kawo kwatankwacin Alƙur'ani ba. To sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa walaqad arsalna.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Allah ta'ala yake ba da bayani game da abin da suka aikata su mushrikan Makka kenan na izgili da manzo sallallahu alaihi wasallama da kuma yin tawaye da kin karɓar imani. Sai Allah yake ba da labari cewa wato tasliyatan kenan lin nabi alaihi salatu wassalam, yana rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana bashi labari cewa dama haka ya kasance a waɗanda suka gabace ka, manzanninmu da muke aikowa al'ummominsu haka suke musu izgili, suna tsangwamarsu.
Sai Allah yake kwantar masa da hankali, ya ce walaqad arsalna min qablika, haqiqa mun aiko gabaninka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fi shiya'il awwalina, a cikin al'ummomi na baya, ay al-aqdamin, wanda suka gabace ka, haka muka aiko da manzanni a cikin su. Wa ma ya'tihim min rasulin, babu wani manzo da zai zo a gare su, babu wani manzo da za mu aiko zuwa ga wadancan al'ummomi, illa kanu bihi yastahzi'una, face sai suna izgili da shi, irin yadda waɗannan mushrikan Makka suke maka izgili. Dama haka na baya ma da muka aiko manzanni haka suke musu izgili, haka suke musu izgili da manzannin da muka aiko. Kuma wannan ɗabi'a ce ta kafirai makiya gaskiya, ɗabi'ar su haka take. Shi yasa Allah yake cewa kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa kanu bihi min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Sai Allah ya ce atawasau bihi, ya ce bal hum qaumun tagun. Kai ka ce suna yi wa junan su ne wasiya, ma'ana na baya suna gaya wa na gaba, in wani ma ya zo ku yi haka. Alhali ka duba bambanci na zamani da kuma mutane ne daban-daban a gurabe daban, amma kuma ɗabi'ar iri ɗaya, ɗabi'ar iri ɗaya. Yace wa ma ya'tihim min rasulin, babu manzo da zai zo gare su, illa kanu bihi yastahzi'un, face sai suna izgili da wannan manzo. Kai ka ce na bayan suna yi wa na gaban su wasiya ne, duk manzon da ya zo ku yi masa izgili, ku riƙa cewa da shi kaza da kaza. Illa qalu sahirun aw majnun, ku ce da shi matsafi ne ko kuma mai tabin hankali. Sai Allah ya ce atawasau bihi, kamar sun yi wa junansu wasiya. Bal, bari dai ba haka ba ne, hum qaumun taguna, mutane ne masu ƙetare iyakokin Allah, masu wuce gona da masu ɗagawa. Haka ɗabi'ar take damu, in dai manzo ya zo musu sai sun masa izgili, sai sun yi izgili da shi. Allah ta'ala ya ce kadhalika wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'una kadhalika nasluquhu fi qulubil mujrimin. Kama haka ne nasluquhu, muke shigar da wannan ɗabi'a din da wannan hali. Kadhalika aika idkhalina al-istihza fi qulubil awwalina, kama yadda na farkon suka kasance a zukatansu cewa Allah ta'ala bai ba su tawfiki da dacewa ba na bin daidai, to haka su ma na bayan da suka yi tawaye suka ƙi bin gaskiya, Allah ta'ala ya hukunta musu wannan hukuncin na cewa sun karkace ga barin gaskiya, sai Allah ya ƙyale su akan bata da suka zaba. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum, tunda sun karkace ga barin san gaskiya, zuciyarsu ce ba mai kyau ba, zuciyarsu ba mai kyau bace. To haka Allah yake yi, tunda ba su yi imani ba sai Allah ya ƙyale su da abin da suka zaba na bata, su je su ci gaba da aikatawa har kuma su mutu akan haka, su shiga wuta. La yu'minuna bihi, saboda lalacewar zuciyarsu ba za su yi imani da abin da ka zo da shi ba na Alqur'ani. Wa qad khalat sunnatul awwalina, kuma hakika ta gabata sunnar mutanen farko, ma'ana irin tafarkin su, irin halayen su. Ai qad madat tariqatu, hanyar da suke kai ita ce dai wacce na bayan su suke kai, shine na ƙaryata manzanni, sannan kuma sai Allah ya aiko da wato hukubarsa a kansu ya halakar da su. Shine wa qad khalat sunnatul awwalin, sunnar mutanen farko ta gabata, sun ƙaryata manzanni, sun yi izgili da manzanni, kuma azabar mu ta auku a kansu, ta tabbata, kuma mun halakar da su, mun halakar da su. Kamar haka ne ɗabi'ar dukkan makiya gaskiya, in suka zaɓi mata sai Allah ya ƙyale su akan wannan, sai ya ƙyale su akan wannan tabarki. Amma idan Allah ya ga zuciyarsu mai kyau ce, suna da niyyar su karɓi gaskiya, sai ya datar da su zuwa ga gaskiya. Shine ma'anan kadhalika nasluquhu fi qulubi almujrimina la yu'minuna bihi. Ko da an kawo musu gaskiyar ba za su imani ba, saboda mai zuciyar ba mai kyau bace. Allah ya riga ya karkatar da ita ga barin fahimtar gaskiya, kuma haka yake hatta a cikin waɗanda suka gabace su. Wa qad khalat sunnatul awwalina, sunna ta mutanen farko ta gabata, tabarkin su, hanyar su da suke bi na ƙaryata gaskiya, kuma da yadda Allah ta'ala yake mu'amalanta su, yake saukar musu da hukuma idan suka ƙaryata manzanni, suka yi tawaye, suka yi kafirci. Sai Allah ta'ala yake buga misalin cewa su dai waɗannan da suke cewa law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin, in gaskiya kake faɗa zo mana da mala'ika mu gani. Allah ta'ala ya ce a'a, ko da an zo musu da mala'ika, ko da an kawo musu aya din, ba za su yi imani ba.
Dan ba su yi nufin imanin ba, izgili kawai suke yi. Sai Allah ya buga misali akan haka, yace walau fatahna.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Saboda ba su yi nufin su yi imani ba yayin da suka nemi cewa a ba su aya, sai Allah yake cewa da an ba su ayar ma da ba su yi imanin ba, saboda dama zuciyar bata yi nufin ta karɓi gaskiya ba. Shine Allah ya ce walau fatahna alaihim baban, su dai waɗannan da suka doge akan bata, suka tsaya suka ƙi imani, da mun buɗe musu ƙofa, walau fatahna alaihim baban mina sama, a cikin samaniya, a ce an buɗe ƙofa, an musu matattakala, a ce ku hau ku ga samaniya din da ake ba ku labari, ku ga ayoyin Allah a ciki. Fadhallu fihi ya'rujuna, suka zamo suna hawa sama, ai musu tsani, ai musu hanyar da za su hau su gano abin da ke cikin sama, hatta yushahidu ma fi sama'i min ajaibil malakuti, su ga abin da ke cikin samaniya na ababan al'ajabi na halittun Ubangiji ta'ala a cikin sama din, da sun yi inkari, da ba su yi imanin ba, da ba su yi imanin ba. Laqalu inna ma sukkirat absaruna, da abin da za su faɗi in sun hau sun gano a cikin ƙofar da aka yi na sama aka buɗe suka hau suka gano, da sai ka ji suna cewa inna ma sukkirat absaruna, ai an wato an rufa mana ido ne, an mana rufa ido, ai suddat min babil ihsasi, an yi mana wata dabara ba ma gani, an rufe mana idanu. Bal nahnu qaumun mashuruna, bari dai sihiri aka yi, shi yasa muka gan mu har mun hau sama, mun shiga ta ƙofa, mun gano ababen mamaki. Da ba za su yi imani ba. Kenan Allah ta'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa su waɗannan suke neman aya ɗin, kuma kake fatar ina ma a ba su ayar su gani, to fa ka sani ba za su yi imani ba ko da an saukar musu da ayar. Da za a buɗe ƙofa a cikin sama, a yi musu matattakala su hau su shiga saman, kuma su ga halittun Ubangiji yadda Allah ya halicci sama da ababen al'ajabi da ke cikin wannan samaniya, abin da za su faɗi ba wai imani za su yi ba, cewa za su yi inna masu kirat absaruna, an rufe mana idanu ne, an mana rufa ido. Bal nahnu qaumun mashuruna, bari dai sihiri aka yi mana, bari dai sihiri aka yi mana, dabara kawai aka yi, amma ba gaske ba ne abin da muke gani. Kamar yadda Allah ya faɗa yace wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir, in ma ayar za a ba su da suka nema din, to ba za su yi imani ba, kau da kai za su yi, su juya baya, su ce ba wani abu ba ne, wa yaqulu sihrun mustamir, kawai sihiri ne dabo dabo aka yi mana, aka wato yi abin da bamu gane ba, ba za su yi imani ba. Allah tabaraka wataala na ga manzo Allah cewa waɗannan mutanen da suke cewa a ba su aya, ko da an ba su irin yadda kake fata, ba za su yi imani ba, ba za su yi imani ba. Shine idan ka koma baya da Allah yake cewa kadhalika nasluquhu fi qulubil mujrimina la yu'minuna bihi wa qad khalat sunnatul awwal. Dama haka suke, na bayan ma haka suka yi, suka ce a ba su aya, sai Allah ya ba su aya. Suka ce Annabi Saleh, in gaske kai annabin Allah ne, ga wannan tsaunin dutse ne, ya fito mana da taguwa, ya tsage mu ga taguwa ta hutu. In mun yi haka to za mu yadda kai annabin Allah ne, kai manzo ne daga Allah. Ya riga mu roki Allah, Allah ko suna gani aka tsaga dutsen ya tsage, taguwa ta fito, amma ba su yi imani ba. Gashi ayar da suka nema an ba su, suka ce to bari mu gani in gaske ce ta Allah ce, bari mu kashe ta mu ga abin da Allah zai yi. Kuma suka tsere ta suka kashe ta. Kaga ashe dama ba zuciyar ba wai sun yi nufin karɓar gaskiya ba ne, su mujirmai ne dama, mutane ne masu laifi, makiya gaskiya. Saboda haka da suke cewa a kawo musu aya, ba gaskiya ayar suke nema ba. Ibn Ashur Allah ya masa rahma yace wal kalamul jami' li ibtali ma'azirihim, wannan aya ta ƙunshi magana wato gamammiya domin yanke musu hanzari, cewa annahum law fata Allahu baban minas sama, su waɗannan mutanen da Allah zai buɗe musu ƙofa a cikin samaniya, hina sa'alu aya, da suka ce manzon Allah ba mu aya, sai Allah ya ce to shikenan ga aya nan, a buɗe ƙofa daga sama su taka ayi mata takala su je har sama din, ala sidqi rasul, dan su gaskata manzo cewa gashi sun ga ayar, to da ba za su imani ba.
Ay bi talabin min ar-rasul fattasalu bi alim al-kursi wan nufus al-malakiyya, da za su hau sama su ga irin yadda al'amari yake a samaniya, mulkin Allah da kuma ikonsa. Wa ra'u dhalika ra'y al-aini, su gani idan su kuru-kuru. La tadaru, da sun ce a'a, da sun ba da uzuri, bi annaha takhayyulat, cewa wannan kawai dabo dabo ne, sihiri aka yi mana, idan ma aka wanke mana, wani abu muke gani amma ba gaske ba ne. Gashi fa sun taka fa, sun je sun ga saman, an musu ƙofa, amma duk da haka sai ce a'a, inna ma sukirat absa, kawai an rufe mana ido akai. Shine ake cewa rufa ido, ma'ana an yi wani abu ne idan mu baya ganin hakika, wani abu muke gani na wanda yake ba na hakika ba. Kuma haka Allah ya faɗa a cikin wata aya cewa da suke neman a ba su mu'jiza ko aya, sai Allah ya ce walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin. Ba sun ce suna son su tabbatar cewa daga Allah ba ne, ana wahayi wato aya bayan aya ko wani yanki bayan yanki na Alkur'ani, su a'a ba sa son haka. Suka ce in gaske ne a kawo littafi su kutum lokaci guda a miƙa magani. Sai Allah ya ce hakan da suka ce walau nazzalna alayka kitaban fi qirtas, da mun sauka masa littafin a rubuce a cikin takaddu, falamasu bi aidihim, suka taba littafin suka buɗe suka gani, laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Sai kai wannan ya iya dabo dabo, ka duba fa yadda ya sauko da wani abu daga sama. Gashi dai sun nema an basin, to amma zuciyar ba mai kyau bace. Shi yasa Allah ya ƙyale su, falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Sun karkata, Allah ya karkatar da su, ya ƙyale su akan karkatar su. Dama zuciyarsu ba mai kyau bace, saboda me? Ƴan wuta ne, duk yadda za a yi musu wa'azi ba za su fahimta ba. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala yake sanar da shi cewa kada ka tashi hankalinka akan su, suna cewa ka kawo aya dan mu gaskata ka, ko an kawo ayar ba za su yi imani ba, ƙyale su, kai dai ka ci gaba da wa'azinka. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba da bayanin, wato kamar yadda muka bayyana a darsi da ya gabata, al-ayat al-kauniyya, ayoyi na kauni na halittun Ubangiji wanda ke nuna cewa shine mahalicin dukkanin abin da kake gani cikin samaniya ko a bayan ƙasa, kuma shine abin bautar su na gaskiya. Ga hujja akan haka shine Allah ya kawo wato halittunsa da yayi domin ya zamo shaida ga dukkan wanda yake mai lura mai hankali cewa lalle wanda yayi waɗannan shine Allah, kuma shine abin bauta na gaskiya shi kadai, babu wani abin bauta in ba shi ba. Shine faɗin Allah, walaqad ja'alna fis samai.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala cikin waɗannan ayoyi yana bayani ne akan wato halittunsa da ya halitta, wanda ke nuna ƙudurarsa subhanahu wa ta'ala da kuma ikonsa akan halittar. Shi ya halicce su kuma shi ke riƙe da al'amuran halittarsa, wanda wannan yake wajabta cewa duk wanda ya yi imani da Allah cewa shi ya yi waɗannan halittun kuma shi ke riƙe da al'amarin halittun nan, to lalle abin da yake wajibi shine ya bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da ya jingina masa kishiyoyi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ayoyi na kauniya na halittunsa domin ya tabbatar da cewa bayi sun gane cewa shine ubangijin su, abin bauta na gaskiya shi kadai, domin su ɗau wa'azi ya zamo sun yi tunani akan waɗannan abin da Allah ya ambata. To ga sunan Allah ta'ala ya ce walaqad ja'alna fis sama'i buruja. Abinda Allah ya fara ambato ya ce wallahi haqiqa lamu din lamul qasami ce, wallahi tabbas mun sanya fis sama'i burujan, a cikin samaniya muka sanya burujan. Malamai suka ce buruj yana nufin taurari, alkawakib, kamar yadda Allah ya ce tabarakallazi ja'ala fis sama'i Burujan, sai ya ce wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Kaga siraj din shine rana, kamar kuma wata masu haske. A kaga nan wa tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan, ma'ana albarkatun Allah sun yawaita wannan da ya sanya taurari a cikin samaniya. To kamar haka wannan ayar ma da Allah ya ce walaqad ja'alna fis sama'i burujan, wallahi haƙiƙa mun sanya taurari a cikin sama, ma'ana mun halicci wannan saman da kuke gani ko muka sanya taurari a cikinta. Wasu ka ce buruj yana nufin manazil ash-shams wal qamar wan nujum as-sayyara, guraben da hanyoyi tafarkai da su da rana da wata da taurari ke bi suna kewayawa. To Allah ya sanya waɗannan a cikin samaniya, sannan ya ce wa zayyanaha lin-nazirina, sannan muka yi mata ado, muka yi mata ƙawa ga masu gani. Da me aka yi mata ƙawa? Shine da taurari. Da taurari Allah ya sanya suka zamo ainihin ado da ƙawa ga samaniya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a gurabe da dama na Alƙur'ani cewa wa zayyana sama'a dunya bi masabiha wa hifza, mun yi ado ga sama da masabiha, shine fitullu. Me fitullun? Taurari. Inna zayyana as-sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib wa hifzan min kulli shaytanin. Kaga Allah yana ta ambata gurabe da yawa cewa saman nan yayi mata kawa da ado da me? Da taurari. Wa zayyanaha lin-nazirina, ya sanya ya zamo ado ga masu ganin sama, ya zama likulli man yanzur ilaiha, duk wanda ya kalli sama, mana lokacin da taurari suka fito, to zai yi ban mamaki yadda suke a cikin sama, mana ko ina inda Allah ya ajiye su da hasken su da kuma yadda suke, wato da wani nesa wani kusa cikin su. To abu ne wanda yake mai ban ƙaye ga ita sama din, Allah ya mata ado ne da wannan. Sai malai ce wa hadhihi al-jumla al-karima tulfitu al-anzar ila anna al-jamala ghayatun maqsuda. Wannan yana nuna Allah ta'ala yana yin halittunsa cikin wato banƙaye, yayi su wato in ka gansu zaka yi mamaki kuma su ƙayatar da kai. Inda kana ganin halittun Allah iri-iri, kowane in ka kalla za ka ga yadda Allah ya yi shi yana da ban sha'awa da ban ƙaye cikin yanayin ɗabi'ar halittarsa. Kowane idan ka kalli halittar Allah, yadda Allah yake yin halittar, kowane nau'i na halittar Allah akwai abin ban ƙaye a ciki da abin ban sha'awa da kuma ban mamaki a ciki, wanda duk wanda yake nuna kudura ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk da cewa halittun Allah baka iya ƙididdige sanin su na sama ko na ƙasa ko na ruwa, amma duk wanda ka gani za a ga abin mamaki a ciki da kuma abin ban ƙaye. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya ce yayi wa sama ado da taurari, sai ce wa hafiznaha min kulli shaytanin rajim, ko muka tsare samaniya daga dukkan wani shaytani abin jifa. Ai hafizna samaa, mun tsare saman nan min kulli shaytanin, daga dukkan shaytani rajim, ai marmi bin nujum, wanda ake jifansa da su wannan taurari din. Wane ne ake jifa taurari? Wannan shaytanin da yake ƙoƙari ya je ya jiyo abin da yake faruwa a cikin sama, a cikin sama. Domin kamar yadda manzo Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallama, shaydanu kafin Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sukan yi ƙoƙari su tattaka junansu har su kai ga sama, su yi ƙoƙari na ƙarshen ijiyo mai mala'iku suke tattaunawa, tunda ai dama ya saba ya daɗe a cikin mala'iku a sama, ko ba haka ba, shi Iblis. Saboda haka ya san yadda al'amarin da yake gudana a yanayi na sama. Saboda haka sai wani ya hau kan wani cikin shedanu har su kai zuwa ga sama. Dan me? Saboda su jiyo abin da ke faruwa, mala'iku suna tattaunawa, su jiyo me suke faɗa, su jiyo me suke faɗa. Kuma cikin wannan ne za su tsinci abin da za su gaya wa bokayensu a bayan ƙasa. Za su gaya wa bokayensu a bayan ƙasa, sai su in sun faɗa musu wannan gaskiya guda ɗaya, su kuma su ƙara ƙarya 99 akan wannan gaskiya ɗaya. To sai Allah ta'ala bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana waɗannan shedanu zuwa sama don su saurari me ke faruwa. Shine faɗin Allah ta'ala wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim, muka tsare sama daga dukkan wani shedani abin jifa da taurari. Kamar yadda Allah ya ce inna zayyana sama'a dunya bi zinatin kawakib, lalle mun yi wa saman duniya ado da ado na taurari, wa hifzan min kulli shaytanin marid, sannan mun tsare ta daga dukkan shedani mai taurin kai, maridi, wanda ke ƙoƙari sai ya jiyo abin da ke faruwa a cikin sama.
To sai muka tsare sama ɗin ta me? Ta yadda muke jifan su da taurari, kamar yadda Allah ya ce illa man istaraka sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. Sai wanda yake ƙoƙarin sata ji shine zai ƙoƙari ya hau ya jiyo me yake faruwa. Sai Allah yake cewa sai a bi shi, ma'ana a jefe shi da shihabun, wani yanki na wuta cikin taurarin, mubin, wanda yake mabayyani. Istiraku sama shine satar ji, wato shedanu suna ƙoƙari su yi satar ji daga abin da mala'iku suke faɗa. To shine illa man istaraka sama, sai wanda yayi ƙoƙari yayi satar ji, ai ikhtalasa al-kalam al-masmu'a, yayi ƙoƙari ya saci abin da ake faɗa a guje, ma'ana ya fauci wata magana daga cikin abin da ake faɗa ya saurara iji, amma Allah ba zai ƙyale shi ba. Fa atba'ahu shihabun mubin, sai a bi bayan shi, ma'ana a jefe shi da Shihab, shine shu'la min narin sati'a, wato daga cikin taurari din akwai wanda yake na wuta ne, sai a jefe shi da wannan mubin, wanda yake mabayyani ga mai gani, ma'ana wanda ake jifan su, duk wanda ya abin nan wani lokaci zai iya gani cikin dare in sun yi ƙoƙarin sata ji, kaga an jefe su da wannan taurari din. Wannan shedanu da ke ƙoƙarin ji, Allah ta'ala sai ya kore su gabarin jin abin da mala'iku suke tattaunawa a cikin sama, sai a jefe su da wannan a taurari wanda yake yanki ne na wuta daga jikinsu. Malaki ce wa hada hikayatu fi'lin qabla annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Allah yana ba da labari ne abin da yake kasancewa kafin, ko abin da ya kasance kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na cewa shedanu suna ƙoƙari su hau junan su har su kai ga sama don su jiwo abin da mala'iku suke tattaunawa, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin suratu aljin, da Allah ya ba da labari a cikin suratu aljin cewa inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sama', sai ya ce faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Da dai mun kasance muna zama, wato wani ya hau kan wani har mu je mu zauna inda za mu iya jin maganar da mala'iku suke yi. Naq'udu minha maqa'ida lis-sam, idan mu je mu jiyo me ake ba, me suke tattaunawa. Amma a yau gashi an hana su, suke cewa amma a yau gashi an hana, an aje wani tauraro yana dako, mana yana jira, suna ƙoƙarin hawa ana jifan su, suna ƙoƙarin hawa sama ana jifan su, ana korar su, sannan a halakar da su da wannan tauraro, a hana su jin abin da ainihin mala'iku ke tattaunawa a cikin sama. Faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada, wanda yanzu yayi ƙoƙarin ji sai ya tadda an aje masa Shihab, wani yanki na wuta cikin wannan taurari da ake jifansa da shi, dan a wato kore su ga barin jin abin da mala'iku suke tattaunawa. Shi suke mamaki, me yake faruwa? Da ai muna ji, me yake faruwa? Wa anna la nadri asharrun urida bihim fil ardi am arada bihim rabbuhum. Lalle wani abu yana faruwa, amma ba mu san menene ba. Da an ƙyale mu, yanzu an hana mu, suna mamaki. To shine Allah yake ba da labarin wannan abin da yake faruwa na taurari da Allah ta'ala yake jifan shaidanu da suke ƙoƙarin sata ji a sama. To bayan Allah ya yi bayanin kudurarsa a halittar sama da taurari da sanya su ado ga samaniya, sai kuma Allah ya ambaci ƙasa, ya ce wal arda madadnaha, ita kuma ƙasa mun shimfiɗa ta, mun halicce ta, muka shimfiɗa ta, wa alqaina fiha rawasiya, muka sanya a cikinta rawasiya, tsaunuka ko duwatsu masu riƙe ta, ai thawabit, masu tabbatar da ita ta tsaya waje ɗaya, la ta taharrak, dan kada ta motsa, dan kada ta motsa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin wata aya ya ce wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah ya sanya tsaunuka a bayan ƙasa. Menene hikimar wannan tsaunuka? An tamida bikum, saboda kada ƙasar ta motsa da ku. Yanzu da a ce tana motsawa, da ɗan adam ba zai ji daɗin rayuwa a cikinta, zai zama yana fargaba saboda motsinta. Ko a yanzu aka ce ta motsa, me yake faruwa? Girgizar ƙasa. Kenan ba za ka iya gini a bayan ƙasar ba, ba za ka iya wani amfani da ita ba, saboda me? Kana fargaba an ta motsa, to kaga dole duk abin da yake kanta sai ya faɗi. To amma Allah sai ya sanya tsaunukan suka zamo, wato wannan jibal rawasi din, tsaunuka manya-manya sun zamo masu tabbatar da ƙasar ne ba za ta motsa ba. Sai ce wa ambatna fiha, bayan wannan kuma sai muka tsirar muku da shi a bayan ƙasa, min kulli shay'in mawzun, na dukkan wani al'amari, wato muqaddarun ma'lum, abin iyakancewa, Sananne, abin yi wa iyaka sananne. Min kulli shay'in mawzun, a cikin kowane abu muka sanya muku wato muqaddarun ma'lum, abin yi wa iyaka kuma abin da yake sananne. Shine abin da muka sanya muku a bayan ƙasa na abin da kuke amfana da shi. Kowane abu mun sanya shi gwargwadon yadda za ku iya amfana da shi. A wani wasu malamai suka ce al-mawzun ay al-mahkum bi husnihi, wanda yake mafi kyawun da za ku ɗauka ku amfana da shi, ko kuma ai maksum, da aka yi masa wato iyaka, aka yi masa wato aka ƙayyade shi, aka ƙayyade kowane abu da Allah ya halitta a bayan wannan duniya, ya sanya masa iyaka, ya ƙayyade shi. Shine mawzun, shine mawzun kuma wanda yake sananne a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan a dai wannan bayan ƙasa ɗin, waja'alna lakum fiha ma'aisha, a wannan bayan ƙasan muka sanya muku ma'aisha, abin da za ku ci don ku rayu. Ma'ana waja'alna lakum fil ardi ma ta'ishuna bihi, muka sanya muku abin da za ku buƙata don ku rayu a bayan ƙasa. Da muka halicce ku, muka halitta muku wannan ƙasar, na farko muka shimfiɗa muku ita domin ku ji daɗin zama a kanta. Za ku yi gini mai tsayi ma kuma lafiya lau ya tsaya, domin ƙasar tana tsaye, an tsare ta da tsaunuka wanda suka riƙe ta. Ɗaya kenan, kamar kusoshi aka yi mata wanda suka riƙe ta. Na biyu kuma Allah ta'ala ya sanya muku a bayan ƙasar cewa kuna iya yin noma, kuna iya yin duk abin da kuke da buƙata don ku nemi arziki a cikinta. Shine ma'aish, ai ma ta'ishu nabi min al-mata'imi wal masharibi, abin da kuke buƙata na abinci da abin sha duk gashi Allah ya sanya muku a bayan ƙasa. Za ku haƙa ƙasa sannan ku samu ruwa wanda za ku yi rijiya ku ɗiba ku sha ku yi amfani da shi. A bayan ƙasar kuma ku yi noma a kanta. Kaga ya sanya muku ma'ayisha, sababi na rayuwa a bayanta. Ita wannan ƙasa a yadda ya halitta muku ita, ya halitta muku don ku ji daɗin rayuwa a bayanta. Ku yi gidaje ku kwanta cikin aminci, ku yi noma ku samu abinci, ku haƙa ku samu ruwa a cikin kuna buƙata. Duk wani sababi na rayuwa Allah ya sanya muku a bayan ƙasa. Allah ya sanya muku a bayan ƙasa mimma taktadhihi darurat alhaya, daga abin da larura ta buƙatar ɗan adam yake buƙata. Duk abin da ka san mace yana so, Allah ya masa a bayan ƙasa, wanda in dai dan ya ji daɗin rayuwar duniya ne, Allah ya yi masa, inji Allah. Shine waja'alna lakum fiha ma'aisha, mun sanya muku sababi na yadda za ku rayu cikin aminci, cikin jin daɗi. Ba abin da zaka nema a ce wai ka rasa dan ka ji daɗin rayuwa, domin Allah ya halicci duniyar ne dan ka rayu a cikinta, kuma yayi maka duk wani sababi da zaka wato rayuwarka za ta inganta. Wa man lastum lahu biraziqina, kuma ma muka sanya muku da ku da waɗanda arzikinsu ba a hannunku yake ba kuma suna ƙarƙashin ku, su ma muna azarta su a bayan ƙasar. Yace waja'alna lakum fil ardi ma'ayisha waja'alna lakum fiha man lastum lahu biraziqina, ko muka sanya muku, muka danka muku a hannayenku waɗanda kuke riƙe da su na barori ko iyalai, waɗanda su ma mu muke azarta su, ba ku ke ba su arziki ba. Yanzu yayin da kuke haifa, ko ke azarta su? Arzikinsu Allah ne yake azarta su, ba ku ba. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, a ɗaya ayar kuma nahnu narzuqukum wa iyyahum, kowa arzikinsa daban ne. Allah ya sanya wa waɗanda Allah ya danƙa su a hannayenku, su ma arzikinsu a wannan bayan ƙasa Allah ya sanya musu, ba ku ke azurta su ba. Bayi ko barori masu muku hidima, su ma Allah ne yake azurta su. Allah ya hore muku abin da za ku rayu, ya hore muku waɗanda za su kasance ƙarƙashinku, kuma ya hore arzikinsu, ya hore arzikinsu. Mana kar ka zaci cewa wanda yake ƙarƙashinka na ‘ya'ya, iyalai ko barori ko kuma dabbobi ma cewa kai kake iya azarta su. A'a, Allah ya ce mu ne arzikinsu yake wajenmu. Shine wa man lastum lahu biraziqin, ai mun sanya muku ma'aish yadda za ku rayu, sabuban rayuwa. Waja'alna liman lastum lahu biraziqin fiha ma'aish, wanda ma suke ƙarƙashin ku na iyalai da barori da ma dabbobin da kuke amfana da su, duk arzikin su yana hannun mu, muke azurta su. To kaga yi muku ni'ima ku kanku, ya ba ku arziki, sannan kuma waɗanda suke rayuwarku tana ta'allaka da su, saboda ɗan adam yana buƙatar iyali dan ya rayu, yana buƙatar mataimaka, barori da abokan aiki da wane ne wane. Duk wanda Allah ya danka maka shi ma dan rayuwarka ta inganta, Allah ya riƙe maka arzikinsa.
Ka ci arzikin, shi ma Allah ya azurta shi don ka amfana da shi, don ka amfana da shi. Yace wa fi hada, a cikin wannan ayar, ima'un, Allah yana nuni ila anna Allah yarzuquhum wa iyyahum. So iyayen gidan Allah ne ke azarta su, da iyalan da barori da ma dabbobin da ke ƙarƙashin su, su ma Allah ne yake azarta su. Kaga iya ni'ima ta kare ana. Bayan ya baka kai kanka hanyoyin rayuwa, sabubban rayuwa, kuma ya hore maka wanda kake da buƙatar rayuwarka ba za ta inganta ba sai da su. Saboda Allah bai yi rayuwar kai ɗaya ba, dole kana buƙatar iyali, za a haifa maka 'ya'ya, dole kana buƙatar masu aiki, ko dai bayi ne ko kuma a'a waɗanda za ka riƙa ɗaukan su aiki kana biya. To su ma Allah ya ce ni nake azarta su, arzikin su yana wajena, wa man lastu lahu biraziqin. Kaga kenan rayuwar ɗan adam Allah ya riga ya lamunce masa ingantuwar rayuwa a duniya, duk abin da yake buƙata Allah zai bashi, wanda zai nema ya samu, da ma wanda abubuwan da Allah ya danka a cikin hannayensa wanda rayuwarsa take ta'allaka da su na iyalai da barori da dabbobi, duk Allah ya ce jika na lamunce maka arzikinsu, zan kulan maka da arzikinsu. Saboda haka 'ya'yan da ka haifa arzikinsu yana wajen wa? Allah. Kenan baka da fargaba, ko baka ba? Irin yadda idan kana da dabbobi, wanda yake da garken dabbobi yana fargabar cewa dabbobin in suna haihuwa ba za a samu ciyawa ba, ya ce su daina haihuwa, ko kuma so yake su yi ta haihuwa, so yake su karu, saboda mai arzikinsu yana wajen wanda ya halicce su, shine Allah. To kai ma da kai da iyalan duk arzikinku yana wajen wa? Kai hatta wanda yake maka hidima, in bawa ne in ma bara ne wanda yake taimakonka, duk Allah ya ce ni na zan azurta su baki ɗaya. Yace wannan yana nuna cewa annahu subhanahu wataala yassara lakum asbab al-makasibi, Allah ya hore wa ɗan adam hanyoyin da zai samu abin da zai rayu a wannan duniya ɗin, kowane irin abin da yake da buƙata na abinci da abin sha da duk dangin abin da zai inganta rayuwa, Allah ya hore masa. Yace wa sakhkhara lakumud dawab, kuma ya hore muku dabbobi, allati tarkabuna, dan ku riƙa hawa, domin ɗan adam yana da buƙata dabbar da zai hau ko ta yi masa ɗaukan masa kaya. Wal an'am, kuma Allah ya halitta muku nau'in dabbar da kuma za ku ci namanta ku ji daɗi. Akwai nau'in da Allah ya halitta muku a cikin duk Allah ne ya halicce su. Wal abid, kuma Allah ya sanya muku bayi da kuma masu muku hidima. Yace fa kullu ulaika, duk waɗanda Allah ya danka a hannunku, rizquhum ala khaliqihim, arzikin su fa yana wajen Allah ne, la alaikum, ba ku za ku azarta su. Allah ya muku haka dan ku yi me? Ku ji daɗin rayuwa a duniyar. Duk wata buƙata an me an ɗauke muku. Me ya rage kenan? Ku yi wa Allah godiya, ku bauta masa, ku bauta masa. Me kuke buƙata? Yanzu ka duba yadda zaka je ka je ka samu ɗan waje ƙarami da ya tsaba ka yi noma, sai kuma Allah ya fitan maka da abin da zaka shekara guda ya baka abinci. Kai kuma abin da zaka ce da shi bai wuce ɗan kaɗan ba. Ya lamunce maka duk abin da kake so a duniya zai baka. In ruwa ne kake buƙata, haƙawa zaka yi ka samu ruwan da zaka sha ka rayu. Sauran duk sabubba na rayuwa Allah ya hore maka. Sannan ya ce abin ma da kake buƙata na iyalai ko kuma na dabbobi ko barori, duk su ma Allah ya lamunce maka cewa zan kulan maka da su. Kai dai kai godiya ka bauta wa Allah, shine abin da ake nema a wajenka. Wannan kaga ya nuna irin yadda Allah ya yi ni'ima ga ɗan adam, ya hore masa duk abin da yake da buƙata don me ya rayu cikin inganci a wannan duniya, kuma ya bauta wa Allah kamar yadda Allah ya halicce shi don wannan manufa. Za mu dakata kan wannan aya insha Allah, gobe sai mu tashi aya ta gaba saboda lokaci. Abin da muka karanta daidai Allah ta'ala ya amfanar da mu da shi, abin da muka yi tabar shi Allah ya mana afuwa, Allah ya karɓi addu'o'in mu, Allah ya karɓi ibadun mu, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya da ƙasashen musulmi baki ɗaya. Waɗannan azzalumai da suke cin zalun mutane a duniya, Yahuda nan, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen su, Allah ya mana maganin su, Allah ta'ala ya yi mana maganin su, Allah ya shigaltar da su da abin da za su ƙyale ainihin wato mu'minin su rayu a wannan duniya cikin aminci. Akwai wanda suke buƙatar addu'a, suna da marasa lafiya, a yi musu addu'a Allah ta'ala ya ba su lafiya, mu ma Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.